Ka tashi maza kafa da kafa, ka je ka sami yarinya ka sake ta.
Saki baba?
Ni na gaya maka.
Ba ita kaɗai bace mace. Ka sake ta mana. Mu ba kai kaɗai ne ɗanmu.
Kun gane baba, wannan mutumin ku banni da shi.
Ka dara kaza, ka ji ƙarfe mu da baki. Idan ba ka sake ta billahi sai na tsine maka.
Tsinuwa baba?
Tsinuwa.
Ni ba zan tsine maka ba. Amma fa babu ruwana da har sai ka saki yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lafiya ba ta sun ya faru?
Waɗannan mutanen sun je sun sami iyaye. Sun musu barazana. Sun gaya mahaifina cewa idan har ban rabu da ke ba, komai yana iya faruwa. Saboda ka mahaifina ya gaya min cewa an rabu da ke ba zai tsine. Mahaifiyata kuma ta ce ba za ta ƙara yin magana ba. Sai na sake ki. Gashi. Na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba da mati ni ka saka.
Ki haƙuri. Amma na miki alƙawarin cewa ba zan karɓi ko kuma a wajen Alhaji ba.
Yawwa.
Lafiya, me yasa muke kuka? Karima? Me ya faru?
Shikenan umma, hankalinku ya kwanta, kun kashe min aure, kun raba ni da miji.
Alhamdulillahi Karimatu. Ai abin da ake nema kenan. Kai alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Wallahi kuma ku tsaya ku saurari na ku, ina zaune Allah zai saka mani.
Dama yanzu kin gani shirin da nayi gidan boka zan tafi. To tunda Allah ya kawo ki, na haƙura na fasa, bari mu da mayafi. Ki daina kuka, wannan abun farin ciki.
Na yaba da halinsa. To, ƙaddara aure ta riga ta ratsa tsakanin kuma ana abin da nake nufi rabuwar aure. Da auren da yake a duniya kowane iri ne, to rai yake da shi kamar yadda kowa yake da rai. Duk lokacin da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshensa, to karewa zai yi. To abin da nake so da ke, ki imani da Ubangiji, ki rungumi ƙaddara da Allah Ubangiji ya ɗora miki. Kamar yadda dama duk mutumin da kika sani a duniya Allah Ubangiji yana jarrabarsa da wani abu a rayuwarsa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki, yake haɗawa har da lamul ƙasami. Ubangiji yake rantsuwa yake sha lalle za mu jarrabe ku. Ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa dan mu ji me, saboda mu ji ƙasƙantar da kanku me za ku ci. Amma sai Allah yake cewa ku yi bishara da masu haƙuri. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ubangiji bai taɓa yi wa bawa wata kyauta kowace iri ce wacce take da faɗi take da yalwa irin haƙuri ba. Bahaushe kuma yana cewa duk mutumin da yi haƙuri ya ce bai yi nasara ba, to a gaya masa kaɗan yayi. Ki juye, ki manta da Badamasi, domin kowane irin aure da kika sani rai yake da shi kamar kowane mutum yana da lokacinsa. Idan Allah Ubangiji ya kawo ka'idarsa to karewa zai yi. Ki wanke zuciyarki, ki shiga gidan Alhaji Sammani da zumma zaki biyayya ga mijinki na aure. Zuciyarki na tabbata ba ta son Alhaji Sammani. To amma idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala Ubangiji, kika san cewa aure zaki, biyayya zaki, Alhaji Sammani shine zaki bi taka Kafarsa ya ɗaga ki bi ki shiga aljannaki. In ya taka kafarsa baki bi ba, to kin kaucewa aljannaki. In kika ɗauka haka a cikin zuciyarki, to Allah Ubangiji zai taimake ki ki ji kina son sa. Wannan shine farkon kirki, saboda ke ba kya son sa, amma na tabbata shi yana son ki. Aure ibada ne. Nan gidan ba gidanku ba ne. Gidan mijinki shine gidanku. Da Sammani da Badamasi ba su da bambanci, kawai auren ne yake tsakani, tunda wancan ya mutu wannan kuma Allah ya ɗora shi, to bi yadda kika yi wancan wajibi shi ma wannan ki masa.
Baba, dan Allah ka sa in aure wanda ba na so.
Karima, abin da na gaya miki a baya kamata ki tuna na. Idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala wa Ubangiji, kika rungumi kaddarar da yake ɗora wa bayansa, baki bijire masa akan irin abin da yake ɗora bayansa ba. Kika shiga cikin gidan Alhaji Sammani da zimmar mijinki ne, zaki masa biyayya irin ta mijinki sau da kafa, baki shiga da wata niyya take tirsasa shi akan wani al'amari ba. To Allah Ubangiji zai canja zuciyarki iji ke ma kina son sa kamar yadda shi ma yake son ki.
Shikenan baba, zan yi biyayya ga duk abin da ka umarce ni da shi.
To masha Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mu gani? Bani ni ban na gani ma ni zan fara gani.
Kai.
A'a.
Me ya faru?
I don't know, like na ji tana joking haka. Hello? Yes, babe. Kana ta ina ne? Wallahi ni ga nan ina kan titin Jambulo, mota na ne dan ɓaci haka na. I don't know, like na dai je na ta joking haka, so na yi parking ina. Okay, za ka zo. Alright, sai ka zo.
Kika ce mota ta samu matsala?
Wallahi motar ne ya ki tashi tun ɗazu, yana ta jerking haka, kuma daga baya mata mutu, na yi ta kiki, na yi ta kiki, ya ki tashi.
Lafiya lau. Abinda za a yi, ku shigo mota ta muje, in yaso sai in turo makaniki zai ɗauki mota ta ki.
Daddy.
Na'am mama na.
Dama akwai maganar da nake so mu yi.
To, da zo mu ji ta, Allah ya sa mai daɗi ce magana.
Mai daɗi ce Daddy. Aure zan yi.
Aure mama na yanzu?
Aure Daddy. Wallahi na samu wanda nake so ne shi yasa.
Mun ji. To ai ni mama na na zaci baki fara tunanin aure ba yanzu.
Wallahi Daddy.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, haka ake so. Wace harka yake ko kuma wani aiki yake?
Daddy ba wani mai kuɗi ba ne ba, kawai dai yana da rufin asirinsa, kai zaka mai da shi mai kuɗin.
Ah, mama na kenan. To ai tunda kina son shi, sai a nemi gurin da za a makala shi ma ya samu rufin asiri.
Yawwa Daddy.
To ai tana da gaskiya. Eh?
Mun ma yi magana da shi, jibi zai zo ya gaishe.
Allah ya kai mu jibi. Ai tana da gaskiya, in dai har kina son shi, to tabbas ba za a rasa gurin da za a saka lashi ba ya samu rufin asiri.
Da amin Daddy, thank you.
Kai kuma sai ka biye mata, ni wallahi mamaki da nake yaran yanzu, yaushe ake wannan abin da ko magana auren mutum ake ba tashi ba.
Wannan ni da uwata, wannan fa zancen ni da uwata muke magana ne.
Mommy.
Welcome my husband.
Haba, tun ba a bani ba?
Ah, ai ka san ni da abin da nake so shi abba na yake so. Wani lokacin ma ni nake sa shi abu.
Allah ko ƴan lelan abba.
Kuma ƴan lelan mijinta ba. Mu je, suna ciki suna jiran ka.
Dakata suwa.
Da abba na da momi da kishiyarta.
Ke da Allah ba kishi ake cewa ba, cewa ake aboki.
Kishiya ake cewa. Assalamu alaikum. Daddy, ana zaune? Wannan
Wannan ne baban naki?
Eh, shine. Ka san shi ne?
In dai wannan ne mahaifinki, to ba zan iya auren ki ba.
Me yasa?
Mahaifinki mutumin banza ne mai keta hakokin Allah. Shiru. Likafata da ta yarka ba za ta haɗu ba domin tarbiyya ta daban take da irin taka.
Kai, so ka zauna mai magana. Zauna, ina so mai magana.
Daddy, don Allah ka faɗa mun me tsakaninka da Badamasi.
Wato da Karima matarsa ce. Na ganta, na ji ina son ta, na yi masa dole ya sake ta. Hakika na sha fama da iyayenta kafin ita ma suka matsa mata sannan ta aure.
Wallahi Daddy, ka san yadda za ka yi. Ni yadda za ka yi, ka san yadda za ka yi, amma wallahi ni in ba da Badamasi ba ba zan iya rayuwa ba.
Umita, bai kamata ki dogara da kuka ba fa. Kuka fa ba zai taimake ki akan wannan abun ba. Shi wannan mutumin da yake so ba duk duniya ba wanda ya tsana irin mahaifinki. Aurenki da shi ba zai yiwu ba, ki cire shi a ranki, kin ji ko? Kin ga mahaifinki ba abin da baya sama miki a duniya, duk abin da ya ce kina so. To amma yau an zo gabar da ba zai iya sama miki shi ba.
Kada ki ƙara faɗa mata wannan magana. Da ni da ‘'yata duk abin da muke nema a doron duniyan nan sai mun same shi. Kamar yadda na so matar wannan yaro na kuma aure ta, ita ma tabbas sai ta aure shi.
Ni Daddy bayan da za a yi na ce ba na san shi kawai kai da dan Allah.
To ko kin same shi, kin same shi. Duk yadda zan yi in aura maki shi sai na yi. Ki share hawayenki, ba na son ganin kukanki mamana.
Ka zame shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.